الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ke cikin ikonsa da kuma yardarsa ya kawo mu wannan lokaci a wannan rana ta Juma'a. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu damar samun sallata wannan lokaci daga farko har zuwa ƙarshe. A kafin liman ya zo, yana son ɗan jawo hankalinmu akan abin da liman zai magana a kai. Na jin mu ta yau za ta yi magana akan ikhlasi. Aka ce ikhlasi shine wato yin abu don neman yarda Allah. Duk abin da za ka yi na rayuwarka ya kasance ka ɗora ta akan turba addinin musulunci, sannan ya kasance kuma kana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ke duk wani aiki da za ka yi dole ne ya haɗa abubuwa guda biyu kafin Allah Tabaraka wa ta'ala yarda da shi. Abu na farko shine ikhlas, ma'ana aikin nan da za ka yi ya zama ka yi shi don Allah, don neman yarda Allah. Ka kaɗaita Allah a cikin aikin. Kaɗaita Allah shine ka yi aiki da abin da Allah ya ce ka yi, ka yi yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka yi wannan aikin. Wannan aikin da za ka yi don neman yadda Allah ɗin nan kamar yadda Allah ce ka yi, ba za ka yi shi ba sai ka samu abin da ake cewa mutaba'a. Mutaba'a shine kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah na cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Haƙiƙa kyakkyawan koyi ya tabbata a gare ku. Ma'ana wani irin kyakkyawan koyi shine koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma Allah ya ce haka yana tabbata ne ga wanda ke ƙaunar neman yadda Allah da kuma haɗuwa da Allah a ranar alƙiyama, ma'ana ranar lahira, wato ya haɗu da Allah yana mai mutunci, ma'ana shine yana mai cikakken yadda da Allah, ya yarda da Allah kuma ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka wajibi ne musulmi ya bi koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkan ayyuka. Ayyukan da za ka yi, babban aiki na farko wanda Allah ake neman yadda Allah shine ibada. Ibada ɗin nan, sallah ita ce farkon abin da za ka fara gyarawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zo a masallaci, wani sahabi ya shiga yi sallah. Bayan ya gama sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kallon sa. Ya zo yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallama, manzon Allah ce mai irji fa salli fa innaka lam tusalli, koma ka sake yin sallah domin baka yi sallah ba. Kowa ya san wannan hadisi. Wannan bawan Allah ya sake koma ya yi sallah sai dai haka su uku, manzo Allah ya ce bai sallah ba. To shine sai ya ce ya Rasulullah, ya zan yi sallah? Yaya zan yi sallah Allah ya da ita? Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta masa sallah, ya ce zai kai kabbara, in kai kabbara kai kaza, kai kaza, kai kaza, tun daga farkon iqama har zuwa sallama. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da shi. Dan haka bai yiwuwa ka zo kai sallah yadda kake so kawai dan kaga ana yi, ko dan iyayenka musulmi ne, ko dan ka taya cikin musulmi, baka je ka koya ba. Wannan ɓangaren ibada muna da wannan matsala. Da haka zaga mutum na sallah yana ruku'u ba ruku'u ba ne, yayi sujada ba sujada ba.
Ba cikakken karatun Fatiha balle sura. Da sallah kawai da ba a samu Fatiha ba ta cika, kaga ba wannan sallar. Da haka dole ne sai kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wajen ibadaka ta sallah, sannan zaka samu wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi wannan sallar. Haka nan a koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wajen ayyuka na ibada wanda suke ginshiƙan musulunci. Za ka koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wajen azumi da za ka yi, ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya azumi. Za ka koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a wajen zakka da za ka ba da, ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fidda zakka, ya ci a fidda zakka. Za ka koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wajen ayyukan haji. Ayyukan haji dole ne ka yi ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi. Idan ba ka yi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba, ya ce kuma ga yadda za a yi, to aga baka da haji. Sai a wayi gari ka kashe kuɗinka, ka yi wahala, ka rabu da iyalin, ka rabu da ayyukanka, ka je ka dawo ba wannan aiki, Allah bai karɓa ba. Da haka wajibi ne duk ayyukan da za mu sai mun koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maƙwabtaka da amininka ko da maƙwabcinka na kusa, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka zama da maƙwabcinka, wajibi ne kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana Jibril yusini bil jar hatta zanantu annahu sayuwarrithuhu. Mala'ika Jibril yana zuwa wurina yana mun wasiya akan haƙƙin maƙwabci, ka kiyaye haƙƙin maƙwabci, a kiyaye haƙƙin maƙwabci. Manzon Allah sai ya ce har sai da ne zaton cewa wahayi ma zai sauka a ce maƙwabci zai iya gadon maƙwabci. Amma yanzu ka duba ga ya mu'amalan mu take. Kana gidanka kila kai mai wadata ne, maƙwabcinka ba san halin da ke ciki ba, kila sai ya wuni da yunwa ko wani abu ya same shi, duk baka sani ba. Kaga a wannan baka koyi da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam. Haka nan wajen mu'ashara na zama da iyalinka, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama da iyalinsa, ya rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasance a gidansa, ya yake zaune da iyalinsa, ya zauna da 'ya'yansa. Dole ne sai mun koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan dukkan mu'amaloli. A duba gani in kan tarihin sahabbai, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da sahabbai, yadda yake son su, yadda yake ƙaunar su, yadda yake son su da alkhairi, yadda yake umarta su aikata ayyuka na alkhairi. Kaga duk wannan koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan mawdu'i ya shiga dukkan rayuwa, dukkan rayuwa, domin shi musulmi dukkan rayuwarsa musulunci addini ce, dukkan rayuwarka addini ce. Ya za ka yi tafiya, ya za ka zauna, ya za ka ci abinci, a gani, ya za ka yi kasuwanci, duk sai mun koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan bai taƙaita akan haka ba, ya shiga a cikin tsarin shugabanci. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shugabanci, ya shugabanci al'ummar da yake tare da ita, da kuma wanda suke ƙarƙashinsa, wanda suke nesa da wanda suke kusa. A tsarin shugabanci shi ma dole ka bi tsarin musulunci, dole ka bi tsarin addini, dole ka bi tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Kada ka zalunci wanda ke ƙarƙashinka matsayinka na shugaba. Kana ganin kayi sama da shi, kana ganin ba abin da zai iya yi ma, kana ganin bai iya yin wani abu. To dan ka samu wannan damar, kada ka ce za ka danne masa haƙƙinsa. Mu yi ƙoƙari mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kawai abin da zai cetar da mu, shine abin da zai kusantar da mu ga Allah. Domin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ikhlasi wajen yin aikin yana sa mutum ya kusanci Allah, yana sa mutum ya samu tsayi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala a rayuwarsa ta yau da kullum. Yana ganin za mu tsaya domin ga liman ya riga ya shigo, da fatan abin da muka karanta Allah ba mu ladarsa, abin da kuma kuka kuskure Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.